A yau Alhamis ne 27 ga watan biyu na shekara ta 2025 a garin Ƙauren Namoda. Hukumar nan da ke kula da sanya 'ya'ya mata domin su yi karatu ko kuma su ci gaba da karatu, wadda hukuma ce wadda take samun goyon baya daga Bankin Duniya, ta dira a garin na Ƙauren Namoda, inda ta tattaro masu ruwa da tsaki kama daga shugabannin al'umma, wato sarakuna, da shugabannin ƙungiyoyi wanda suka fito daga ƙananan hukumomin mulkin Birnin Magaji, Ƙauren Namoda, Shinkafi da Zurmi, wanda hadda masu martaba sarakunan waɗannan ƙananan hukumomi duka sun haɗu a garin na Ƙauren Namoda domin shaidar gagarumin kira na wayar da kan al'umma dangane da yadda za su sanya 'ya'yansu mata a makarantu. Yanzu bari in bakku ku ga yadda wannan shiri na wayar da kai ya gudana a garin na Ƙauren Namoda, wanda ya gudana a sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin ta Ƙauren Namoda, wanda aka fara buɗe taro da addu'a kamar haka.
Allah ya ba da nasara a kai ne, Allah sa a yi muwafaka ga abin da ake nuhi, Allah ya tashe mu lami lafiya, Allah ya tabbatar da duk alkhairin da ake son tabbatarwa bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A mai girma a Sarkin Sudan da Ƙauren Namoda, Alhaji Nasiru Umar a Marafa, masu girma uwayen ƙasa, a Durbin Ƙauren Namoda, a Barazaki da sauran da bai tuna sauran sun zo, Allah sai haƙuri. Ina da sauran al'umma gaba ɗaya, a ES namu da Hajiya Binta, a shugaba ta MSO a Muslim Sisters Organization, da duk sauran shugabanni da a baƙi maza da mata, ina muna barka zuwa a wannan taro na faɗakarwa akan a shirin ilmantarwa da kuma ƙarfafa tallafawa a ilimin 'ya'ya mata. A hakikan gaskiya, wannan shiri ne wanda yake yana tallafawa a World Bank tare da haɗin a gwamnatin a tarayya ta Najeriya. A wannan shiri asalinsa yana da manufa, a asalin shi yana da manufar bunƙasa ilimin mata, 'ya'ya mata, tare kuma tallafa musu ƙarƙashin tallafin Bankin Duniya, tare da kulawa da ma'aikatar ilimi ta a tarayya, insha Allah. To, makasudin gaskiya wannan taro shine domin a faɗakar da al'umma, a sanar da su akan wannan a shiri a na wannan ke kira shiri na Agile, Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. A asali wannan shirin an kawo shi domin a tallafa ma ilimin 'ya'ya mata wanda ke sun ƙare firamare domin samu shiga sakandare, su tsaya su karatun nan har zuwa ƙarewa. Wannan shine usuli, domin an bincike cewa akwai matsala ta rashin kammala 'ya'ya mata a karatun sakandare. Za su da su karatun, an fara firamare, an je JSS, matsaloli na rayuwa sun sa sun kasa a ƙara karatun. Daga sai babban a makasudin wannan shine a samar da 'ya'ya mata su tsaya karatun nan, su shiga, su tsaya, su ƙare, ba kuwa shiga ba a dropping out ba. Haka ma shirin nan yana da manufar tallafa ma wanda ke sun yi karatun sun fara a wani abu da kamar da saba al'adar mu a nan aka yi ma 'ya mata aure idan ba su ƙara sakandare ba. To, cikin a hanyar tallafa ma abun cikin ma abin da farin shiri shine a tallafa musu samu damar su ƙare a ainihin wannan karatu suka fara. Kuma akwai cikin manufofin shiri akwai tallafawa ga a su kai su a yaran da iyayensu, a ɗan ba su ɗan wani a abun hannu ne zai taimaka musu tun daga JSS 1 har zuwa SS. Za a ɗan gaba za a ba su 15,000, 20,000, 20,000, 15,000 har zuwa ƙarin su a sakandare. Daga cikin kuma a manufar wannan shirin shine akwai bayan ƙara karatun akwai a tallafa musu ta hanyar koya musu sana'o'i na dogaro da kai. Har yau kuma a cikin a manufar wannan shirin akwai koya musu yadda su kula da kansu. Kuma sani a kuma sani cewa mata suna matsala kuma da sai su kansu. To, za a tallafa mai yaran a su san yadda za su riƙa tafiyar da rayuwarsu.
Da kuma za su kare lafiyarsu ta gefen a zaman su mata. To, taƙaice wannan shine dai a manufar a wannan shiri na Agile. A zan tsaya a nan in ba da abin magana ga a magana ta gaba, za ta yi cikakken bayani akan a tsare-tsaren a wannan shiri na Agile. Akwai tsare-tsare kamar guda uku. Insha Allah mai magana ta gaba za ta magana akan shiri ɗaya. Daga baya, lokacin baya, za a samu na mutum na biyu da na uku, sai magana akan ɓangare na biyu da kuma na uku, insha Allah. A wannan dan ce assalamu alaikum, dan baya magana.
Ke wakiltar Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi Local Governments ya bani umarnin cewa a gabatar da wannan lacca da harshen Hausa saboda za ta yi shiga cikin kunnuwan mutane kuma a fahimci abin da muka zo da shi. Saboda haka ba zan bi tsarin rubutun da na yi ba, zan yi jawabi insha Allahu game da abin da ya kawo mu nan. Ni sunana Binta Lawal Gusau, kuma ni ce sakatariyar ƙungiyar mu ta mata musulmi da muke kira MSO, Muslim Sisters Organization, yankin jihar Zamfara. To, na zo yau don maku bayani game da al'amarin Agile. Shi wannan Agile ana nufin taimaka ma ɗiya mata wurin ci gaba da karatunsu. An shayi, an shayi, an shayi. Yanzu wata hukuma ce daban wadda ta fito daga Bankin Duniya. Jiha ƙasarmu ta Najeriya sun karɓi wannan kuma ana amfana da shi ƙwarai da gaske. Manya-manyan jihohi sun yi nisa tuni, amma mu nan an ɗan samu setback game da al'amarin saboda wasu suna ganin cewa bai dace da mu, yanayinmu da addininmu ba. To, ni yanzu a matsayina ma'aikaciya ta ƙungiyar mata musulmi, duk wanda ya san ƙungiyar mu ta MSO, Muslim Sisters Organization, ya san aikinmu. Aikinmu shine jaddada ayyukan addini ga ɗiya mace. Muna da yawa sosai, muna da sashe kowace local government. Muna da mata waɗanda ka muna aikin karantarwa da ilmantar da mata, musamman waɗanda ba su yi karatun boko ba, waɗanda sun yi karatu ne kawai na Muhammadiyya aka yi musu aure. Su ne 'yan ƙungiyoyinmu. Ba mu an san ko kwabo ga kowace mace. Za mu ba mace ilimin addini kyauta tun daga tsarki har ƙarshen ibada ta yi wurin sanin da Allah ya ba mu. To, ni ina cikin wannan ƙungiya, kuma mun je mun zauna da mutanen gana Agile, sun fahimtar da mu abin da aikin Agile yake ciki. Wasu suna ganin cewa Agile ɗin akwai wata baɗala wadda Turawa sun ka fito da ita. To, council ɗinmu na ulama na jihar mu ta Zamfara, farko council na ulama na ƙasa na Najeriya, su sun ka fara diba kundin Agile da aka zo da shi, littafin suna aiki da suka zo da shi, su suka diba suka yi duk gyare-gyare da tsare-tsaren da ya kamata a yi ma musulmi mata. Sannan kuma jihohi, munan jihar Zamfara namu ulama sun zauna nasu council, sun diba kundin nan, sun yi duk gyare-gyare da tsare-tsare, duk abin da suka so a bari an bari, wanda suka ga bai dace da ɗiyan mata ba an cire. To, sako yanzu a nan shine, duk wanda ya ji labari ko iyatai ko wani ya zo ya ce mishi ai program na an hito da shi mai suna Agile, to da Allah ina so ya bani hankalin shi ku saurara ku jiya. Shi Agile ɗin da kuke gani tallafi ne na musamman Bankin Duniya ta fito da shi. Duk da yake na ce muku na yi rubutu na da Turanci, amma dai an ce ni da Hausa. To, takaitaccen bayani shine Bankin Duniya ta fito da wannan aiki na Agile don a tallafa ma ɗiyanmu mata su yi karatu tun daga JSS 1, ma'ana ya an ƙare karatun primary school an shiga secondary, JS 1, tun daga nan har ɗaliba ta ƙara karatunta na secondary school, su ne za su tallafa mata. Kun san dalili? Saboda ana ganin cewa mu ɗiyanmu mata ilimin kamar ba shi. Mu mun san muna da ilimi, amma ne an kukkulle mu cikin gidaje. Ba yaƙi muka da kulli ba, yaƙi muke yi da hana ɗaliba ta ci gaba da karatu. In ɗaliba an tallafa mata ta yi secondary school, ta gama secondary school, ta koma gida ta zanna, sai ka iska shekara 1, shekara 2, shekara 3, 4, har 5 tana nan zaune gida, ba ta ci gaba da karatu ba, ba ta samu damar yin auren ba, tana nan nan zaune gida, ga ta ga uwar kullum ne. To, muna so cikin hikima ta Allah da taimakon Agile, su ɗiya mata in suka ƙara secondary school su samu su ci gaba da karatu maimakon zaman nan da ake yi cikin gidaje. Yanzu na yan head count za a yi, mafi yawancin mu kowa na da iya da ta gama secondary school tana nan zaune gida, jama'a.
Ba ta ci gaba da koyi ba. Secondary school ɗin ta yi amfani, kila iyaka amfanin ta cikin waya, ta diba waya ko kuma ta karanta littafi. Amma ba haka na an manufa ba. Abinda ake so, manufofin Agile shine yarinya ta ilmantu ilimi na ƙwarai, ta ci gaba da karatu, ta samu matsayi na ƙwarai cikin ɗakin ta ko cikin al'ummarta ko da inda ta samu kanta. Amma a bar su cikin gidajen nan zazzaune shekara da shekaru suna ta ƙara girma, bai da wani alfanu. Ya jama'a, ku diba ku gani. Duk wanda ya zo ce muku menene aikin Agile, to sai ku ba shi amsa cewa ita Agile ɗin nan yardaddan al'amara ce, an yarda da ita duk duniya, kuma ƙasar Najeriya an yarda da ita. Aikin ta shine tallafa ma iya mata su samu ingantaccen ilimi, kulawa da lahiyarsu, kulawa da tsabtace jikinsu, kulawa da muhallinsu, kulawa da iyayensu, ladabinsu da biyayyarsu da tarbiyyarsu. Wannan shine manufar Agile. To na farko, wace ce ya Agile? Kun ga duk wanda aka ce makaranta ta ɗauke ta, ai tana cikin program ɗin Agile. In mutum ɗiya ta ce tana ciki, in ta dawo ki tambaye ta, ko ki ce baba a tambaye ta, me Agile sun ka ce muku, me Agile sun kai muku? Da ɗiyarka ko ɗiyarki ta baki bayanin abin da Agile sun kai, kina iya yanke hukunci in alfanu ne, in rashin alfanu. Sannan akwai tebur da an ka aje da malama zaune, tana nan tana jira ta ji saƙonni na koke-koke. Duk wanda ɗiya ta gaya mai an ba ta wata ilimi na wata baɗala, to ya buga waya ya sanar. Da ka gaya mu zonal, nan take zonal zai sanar da ita, kuma da izinin Allah ta'ala za a ɗauki mataki akan wannan mallami ko mallama. Babu baɗala cikin Agile. Muna so ku sani Agile alkhairi ce, taimakon iya mata ta zo. Kamar yadda zo da ɗan gutsura muku akan wai za a tallafa musu da wani kuɗi, ba wani kuɗin da ya ce ba wanda in an kwatanta da ilimin da za a ba su, tarbiyyar su musamman ta inganta, da uwa da uba su tabbatar su gano cewa wannan yarinya ta ilmantu da kyakkyawan tarbiyya. Shine manufofin Agile. Akwai matan duniya da dama waɗanda suka samu ilimi tun kafin fitowar Agile, kuma suka amfani al'umma. Kuma yana da kyau mu ɗiyanmu mata da halin yanzu da ake ciki, tarbiyyar nan da suke da ita, waɗanda uwaye ka cewa suna fama da ita, mai yawanci ya zama suka ga uwaye suna fama, suna ta koki akan cewa wai ɗiya mata sun lalace, ɗinki suka yi mara amfani, suna fitar da siffofinsu, sun iya bugun waya, sun iya buga-buga cikin sauransu, duk bai da alaƙa da Agile. To yanzu da Agile ta shigo ciki, za ku ga muhimmin canji, babban canji, saboda cikin kundin Agile mu musulmi mata uwayensu mun shiga cikin, mun tsatsara abubuwan da lalle lalle su za a koya wa ɗiyan mata, kuma su za a koyar. Babu wata ɗiya da taki da za ta zo ta buga waya ko ta buɗe wani shayi, saboda ni manzon Allah da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun riga sun shiga cikin kwakwalwarta. Muna karantar da su abin da Allah ya ce, muna karantar da su abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka canji mai girma za ku gani. Ku taimaka ma ilimin Agile, a taimaka a ba ɗiya dama su shiga. Kuma aikin Agile, jama'a, muna so ku sani, babu dole, ba dole ba ne. Duk wanda bai son ɗiya ta shiga cikin tsarin Agile yana da dama ya jaya abutai. Da ka zo makaranta ka ce principal, karatu ta zo na secondary school, ka a sami ita cikin Agile, wallahi an gama, ba tilas. Amma dai muna so ku sani alfanu ne, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, abu ne mai kyau. Agile kamar yadda yake rubuce, daga cikin tsare-tsarenta akwai kulawa da tsaftar su. Sai kun ga canji mai yawa ga ɗiyanku mata. Da in malami ya shigo cikin ajiye karantar da mata, sai yana ɗauke kai, ana yi ana ɗauke kai. To amma yanzu shigowa Agile duk wannan takau, saboda ana kulawa da su matuƙa, hiyaka da kima wurin karantar da su yadda za su kula su tsaftace jikinsu. Ana rarraba musu abubuwan gyaran jikinsu. Duk wanda take tana cikin wani tsari na Agile ta tafi makaranta, in tana da lalura ta mata, za ta je wannan ofis a bata abin da za a bata, da magani da auduga da omo wanda za ta gyara jikinta. Ba ta yadda za a yi ke uwa ko uba ya ji cewa akwai wani canjin yanayi ga ɗiyatai in dai tana cikin wani tsari na Agile. Jama'a, ina so mu kula, wasu suna suka Agile. Abin da ya kamata ku sani shine Agile alkhairi ce, a bar sukarta. Illa dai ka riƙa bibiyar ɗiyarka in ta dawo.
Me Agile suka koya muku? Ni sun ka ce maki da ni da ni an kai, ya an kai kaza, ya an kai kaza, ya an kai kaza. Da yake za ta baki cikakken bayani. Daga nan za ki yanke hukuncin cewa lalle lalle abin da mun ka zo mun ka faɗi cewa Agile alkhairi ce, to tabbas Agile din alkhairi ce, don ga nan ka gani. To ni ma Alhaji Ali, ina ganin zan tsaya nan saboda rubutuna da niyo takarduna ga baki ɗaya da Turanci ni rubuto, kuma zana ya ce jawabi da Hausa suke buƙata a yi. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu amfana kuma Allah ya sa mu ɗauka. Sannan aikin da za ku yi ma Agile ku yanzu nan shine, duk inda kun ka tafi kun ka ji ana suka program na Agile, to sai ku gyara. Kun da Agile alkhairi ce, kun ji manufofinsu, za ku bi kuna gangara ma jama'a da tare da ku, ko cikin azuzuwan ku, ko cikin majalisun ku, ko cikin wurin kasuwancin ku, ko cikin gidajen ku. Duk inda ka shiga cikin jama'a ka yi cuɗanya da su, an ka tallabo magana Agile, to za ka wayar musu da kansu akan cewa Agile ɗin nan fa alkhairi ce. Sauran jihohi suna nan suna anshe kashin su, an kasa an ba ko wace jiha na ta kashi. To ku yi ƙoƙari ku ansa kashin ɗiyanku su canye abinsu, ya fi a ce duk a bashi can sauran jihohi su kwashe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar da mai gabatarwa na farko ya faɗa da kuma mai bayani na biyu ya faɗa cewa shirin Agile shiri ne wanda Bankin Duniya yake ɗaukar nauyi kuma tare da ma'aikatar ilimi ta ƙasa. To sun daɗe suna aikin na a primary schools, a makarantu na ƙasa ga sakandare. To yanzu kuma kamar da suka yi bayanin ayyukan nan, sun ɗaga shi, sun ga ƙara mashi girma zuwa secondary school. To munan kamar da suka yi bayani cewa a dama shi wannan program yana da sassa guda uku. Akwai sashe wanda ka kula da gine-gine na samar da wurin karantarwa ingantacce da kuma gyara. Sannan akwai sashe mai kula da tallafi ga 'ya'ya mata domin su ci gaba da karatu. Sannan kuma akwai sashe wanda ka kula da diban aikin da an ka bayar ya inganta, an shi daidai da ya kamata. To wannan shi ne. Saboda haka mun ji manufar a wannan domin 'yan makarantar da ba su yi da karewa ba mata da kuma matan da a ciki, to su ci gaba da karatu za su kare ba da matsala ba. Wannan program ya samu karbuwa ne bisa ga aikin da suka fara. Dama ana fara shi ne daga tuntuɓa ga uwayen sarakuna da malamai da mutanen gari da uwayen yara kama a fara. Kuma nan ya riga ya gabata, kuma shi ne yanzu an makasu ƙara kirawo ku ba a faɗa muku cewa wannan program yana nan kuma zai fara ko kuma ya fara ga secondary school. Idan muka diba, akwai makarantu ana wannan program a jihohi da yawa. An fara da jiha bakwai a 10, sannan aka ƙara 11. A cikin 11 shine Zamfara ta shigo ciki. To a wannan shi yasa suka je a kowane emir da kuma kowane hakimi da kuma mutane domin su wayar da kai. Kuma aka ce a ƙara kiraye kirawo ku da uwaye da ƙungiyoyi na mata da ƙungiyoyi na kowane iri domin a zo a ƙara fahimtar mutane cewa su ba da ƙarfin gwiwa domin ɗiyansu mata su ci gaba da karatu har su ƙare. Sannan ba ya a tsaya a kan kawai wanda a cikin makaranta ba, a'a, har waɗanda ba su ci gaba da karatu ba saboda wasu dalilai, kamar mutum ya wara JSS ya bari ko ta ƙare firamare ta bari, to akwai tallafin da aka bata domin ta ci gaba da wannan karatun har ta ƙare. Saboda haka wannan karatun da ka ƙara JS3, kamar aji uku na secondary school, za a ɗauki nauyin baka ɗan wani tallafi. Sannan kuma in kana SS1, kamar aji huɗu, za a baka tallafi haka ida karewa. Idan muka diba ko kuma muka san abin da muka sani ne yanzu, akwai a SBMC nan sun san cewa wasu makarantu suna nan an kware su, an fara aiki, wasu ma an gama. To dama ɗaya daga cikin ayyukan ta ne ta fara da wasu makarantu yanzu sashe na farko.
Sannan bayan an gama nan gaba ta farko, za a yi gaba ta biyu, za a yi gaba ta uku. To yanzu gaba ta farko, kowa an ba shi abin da ya kamata, an ba 'yan kwangila tare da shi a principal ya sani, tare da SBMC, duk suna da masana cewa an kware makarantu su domin yin gyara. Wasu an fara, amma wasu za a ci gaba da ba su ba, za su ci gaba a ba su kuma. To idan an kare kuma, za a yi musu wurin kewayawa. Matan na an ɗauke su da muhimmanci, domin inda adda makarantar mata, makaranta akwai mata akwai maza, an wa mata nasu daban, inda bawa za a su haɗu da namiji. Za a musu wurin zaman su, wurin kewaye su, su kewaya su biya buƙatar su, da wurin wanke hannu. Sannan shirin yana da a matuƙar amfani kwarin da sai domin an faɗa ma sauran mutane, su SBMC committee ɗin da sauran al'umma, cewa ruwan ma nan ba a yin wannan wurin kewayawa sai inda ruwa suke, domin tsabtata jikinsu su mata ɗin. To a wannan bayan an samu wannan, to akwai tallafi da za a bayar, wanda an zo an ɗauki ƙididdigan yaran da a 'yan makaranta na aji uku zuwa aji huɗu, da wanda ta ƙara firamare zuwa aji ɗaya na secondary school. Yanzu an ɗauki ƙididdiga, illa za a fara ba su wannan kuɗin. Dalilin ba su kuɗin shine domin su samu ƙarfin gwiwa, da kuma mutanen da ba su iya barin yaransu su yi karatun nan saboda tallace-tallace da kuma wasu ayyuka. To amma yanzu gwamnati a wannan shiri na Agile zai ba su tallafi na kuɗi. Ko wani term, ko wani zangon karatu, za a ba da wani kuɗi wanda za a ba yarinya ta. Duk masu ɗiya nan mata sun san cewa uwayensu mata sun rake su, an ɗauki wannan adadin yaran, kuma ba da daɗewa ba insha Allah za a ba wannan kuɗin domin su ci gaba su ƙare. Ba shi ba da continuing education, akwai wasu makarantu wanda kasance mata ne zalla waɗanda suka kasa ida karatun su za su so ci gaba. Akwai guda nan Ƙaura, akwai guda Gusau, ko a na san da waɗannan. To waɗannan makarantu an yi su ne saboda ɗaya matan aure da gwagware, don ba a haɗa macen aure da waɗanda ba su da aure da wasu sun taɓa aure wuri guda. A'a, matan aure ne da kuma matan da sun fara karatu ba su iya ba saboda su dalilai daɗa, ko auren ne ko mene ne. To a taƙaice dai, a makasudin wannan domin su samu su da karewa, za a rinka ba su tallafi domin su kare. Kamar da ta yi bayani cewa tallafin nan ba dole ba ne, idan ba ka san yaran ka ta yi, a'a ba yi. Amma dai dalilin kira domin ku a waya maku da kan cewa a'a, wannan tallafi ba wani abu ne ba illa makasudin yara mata dai su dawo makaranta a cigaba da karatu. A makarantar na ana za a koya musu abubuwa da yawa. Akwai koyon sana'o'i kala-kala, yadda za ta yi omo, sabuni, kayan sawa na jarirai da sauransu. Sannan za a koya mata saƙa kala-kala, za a koya mata kwamfuta, wadda mace a gidanta tana iya aiki na kwamfuta, wanda tana iya abubuwan ta, wanda ta samu ɗan kuɗin shiga, wanda bayan mata ƙare tana da ilimi wanda za ta ci gaba da rayuwarta da shi. Dama shine makasudin wannan Agile ɗin, mace ta ƙara makarantarta kuma amma tana ɗan wani abin da za ta iya ci gaba na skill ta samu, ko wani koro da ta samu wani taimaka ma rayuwarta bayan ta ƙara makaranta. Wannan shine. Saboda haka aka kira ku domin ku ba da naku goyon baya a ƙara wayar da kan jama'a akan wannan, cewa shiri ne mai kyau, kuma shiri ne wanda adda zumma cewa a ba mata, ɗiya mata dama su yi karatu. Kacokan wanga shiri ya tsaya ne ga ɗiya mata. Zai ku ce ba ɗiya maza, a har ɗiya mazan. Shi yasa akwai makaranta wanda a mix maza da mata, kamar maza da mata wuri guda suke. A in za ka ji ba za a yi toilet guda biyu, guda gehen yamma, guda gehen wanda ba za su haɗu ba, domin a kare dai martaban mata. Sannan bayan haka nan akwai abubuwa jami'ai da an ka ɗauka cikin malaman su masu wayar da kansu akan wasu abubuwa, wanda principal na makarantun mata sun sani, sannan principal na makarantun maza sun sani. Ba a haɗa a mata, an ka ce su kawo domin su a musu training akan yadda za su tsabtace jikinsu da yadda za su yi ma'amala da mutane. Saboda kan wannan shine dama makasudan wannan taro na namu da muka yau. Sannan kuma da ba ku kama a ce ilimi akan cewa wannan shi da kacokan ya ta'allaka ne akan yaya ɗiya mace za ta ƙara karatunta ba da matsala ba.
An yi firamare da yawa, an yi masu gine gine, su ma za ba su wannan tallafin. To amma yanzu saboda kasancewar a sai an ka fara da in ka ƙara primary school ɗin, to za ka je JS, kamar aji ɗaya na primary, na secondary school, ƙaramar secondary school, to shikenan. Sannan na biyu, in ka ƙara JS ɗin kuma za ka shiga aji uku, za ka shiga aji huɗu, kuma sai a fara baka wannan tallafin. Wannan shine. A bayan haka nan, wannan shine zai ainihin samar da matallafa koyarwa, kamar abubuwan da aka buƙata za ka kantarwa ka kawo domin yaro ga lalle tabbas abin da an ce shi ne. An yi ma an yi littafai, wurin zama dai da ma an riga an gama shi, littafai, a charts kamar hotuna da sauran abubuwa da sauran specimens wanda duk an yi providing, kuma wasu makarantu an ba su, wasu makarantu suna nan kuma sun tabbata an ware ba su. Kowa sai an ba, duk wanda an kawa gyara makaranta sai an ba shi wannan kayan, ya an ba shi domin ya raba ma waɗannan matan, ya raba wannan ɗayan mata domin su yi karatu su ba tare da wata matsala ba. A in kada in cika ku da magana da yawa, a nan zan dakata. Saura tana yawa akwai mai tambaya, an kai wurin tambaya ko kuma ƙarin bayani, insha Allah sai mu ansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba ɓata lokaci ba, ina tambaya guda uku wanda kusa in yi. Ɗaya daga cikin tambayoyin shine, shin shirin Agile ya keɓanta ne ga makarantun hukuma ko har da private schools ya shafa? Na ɗaya kenan. Na biyu, shin shirin Agile ya kula da matan da suka yi aure ba su gama secondary school ba, suna dawo su ci gaba da karatu, tana ɗaukar nauyinsu? Tambaya ta uku, shin shirin Agile yana kula da makarantun islamiyya waɗanda suke suna karantar da addinin musulunci tsintsa kuma ba na hukuma ba? Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shirin Agile na secondary schools ne, na secondary schools ne, JSS 1 to 3, sannan SS 1 to 3. Bakin na Agile ta tsaya, including schools for continued education suna ciki sosai da sosai, yan continued education. Amma kuma ka san da cewa ita ma continued education bakin secondary school ta tsaya. Da mutum ya ƙare SS 3, shikenan ya ƙare da school for continued education. Haka na ita ma Agile bakin nan ta tsaya. Ban taɓa jin duk zaman da muke yi da yan Agile suna mana jawabai sun ambato islamiyya schools ba. Mu zaman mu na ƙungiyoyin addinin musulunci mata sun jawo mu, sun samu ciki, sun muna bayanai saboda mu tabbatar da cewa abin bai da illa. Kuma sun san da cewa mu muna kusa da mata ko yaushe, muna tare da iyaye mata don mu musu bayani akan aikin Agile. Dalili, akwai wanda sun ka can da farko shigo Agile an dan fara kukkushewa, ana ganin cewa kamar za a samu matsaloli ko za a ba ɗiya mata ilimin shegantaka ko ilimi na ɗabi'un turawa da sauransu. Amma gaskiya Agile tsalkakakken ƙungiya ce, aikin su mai kyau ne. Agile muna programs da su, gaskiya ban taɓa za a ambaci private school ba. Amma tun da ka aiko wannan tambayar cewa shin cikin abin nan aiki na Agile sun yi including private schools, to insha Allah rabbi in muka koma za mu halba tambayar ka zuwa ga masu Agile. Waɗanda suka yi aure ba su kare secondary school ba su koma school for continued education. Ai wanga ma program ɗin namu na jiha tun ba lokacin zuwa Agile ba, dama haka muke. In yariya ta samu dalili na fita makaranta, ko an ka aurar da ita, ko rashin lahiya, ko wani uzuri wanda ya hana ta ta ci gaba da karatu, to in ta samu lahiya ta dawo, ana ba ta dama ta shiga continued education, ta ci gaba da karatu. Agile za ta ɗauki nauyin su kamar yadda ta ɗauki nauyin kowa. Abin da naka so da ku fahimta shine ita Agile wani lokaci suna zaɓe waɗanda an kaga cewa lalle karatu sun ka zo yi. Yadda suke zaɓen su shine attendance. Attendance suke dibawa. In aka ɗauko rajista ta aji aka diba yarinyar da kullu yaumin tana zuwa makaranta, to sai a yi ticking. Da wadda ita ko ga wata kila sau ɗaya ko sau biyu ba ta zo ba, su kuma sai a yi ticking. Masu bi musu shine waɗanda kila ga term gaba ɗaya ta yi absent sati guda, sai a yi ticking. Zaɓa ake waɗanda are dedicated ones, su waɗanda sun ka sadaukar da kansu ga karatu, su ake zaɓa sai a sa cikin shirin Agile. Ka ji yadda abun ya tahiya. Amma zan yi maka wannan tambaya insha Allah in private school suna ciki ko kuma ba su ciki, insha Allah.
Shin Agile akwai wani tanadi da tawa special student irin waɗanda a handicap saka? Duba da ƙaura zuwan ba mu da wa'annan makarantun, to akwai wani tanadi da aka yi musu na ɗaukar su a kai su babban birnin jiha domin samun masu da ilimi?
To, ƙwarai da gaske, abin da Agile sun kama sun sa abin da mutane masu special needs, kamar waɗanga masu mutane masu na ƙasa da ƙasa ko ba su ba masu special. Ai kaji an ce program na aishi da Hausa gaba ɗaya. Shi yana tambaya ne akan wai ita Agile aikinta ya shahi na ƙasassu, masu buƙata ta musamman. Thank you. Wai aikin Agile ya shahe su? To, ƙwarai ya shahe su, suna ciki, suna ciki, na'am.
Sorry ma,
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.